الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yan uwan zaka muna daren Lahadi ne, daren 17 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1442 daidai, wanda daidai da 26 ga watan 6 shekara ta 2021. Wannan kuma insha Allah shine ƙasar ɗinmu na 734, ƙasar ɗinmu na 734, haka ne ko Bashir? Da biyar? To, haji ba? To, eh? Da huɗu ne. Daidai na a rubuce. Eh? Ban ji ba.
21 kama da biyar.
Man Bashir, me ka gani a naka?
Da biyar ne.
Eh. To, an yi ranar ma da baka zo ba. To, Dokta kaji, ni ma da na kuɗin da huɗu ne, to amma ya za a kenan? To, bari mu ce da huɗu ko da biyar. Shi ma Jibirin sai je bincika mana ta tantance mana kafin gobe, ko ba haka ba? To Allah sa mu dace. Wannan Allah ne shine ƙasar na 20 da ai 734 ko da 35, sai abin da gobe ta nuna insha Allah. Jama'a, taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi. Karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki azata mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam, ya azata mu aiki da su da amfana da su duniya da kiyama. Ana jima da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith Salafiya makaranta ce da malaminmu Malam Albani, Allah ji kanshi da rahama, ya assasa a wannan gari Zaria don cimma manufofin da awarsa da yake yi. Muna fatan Allah ida nufi ya sanya albarka a cikin lamarin. Idan ba manta ba, mun ƙara karatu ne a babu kana nabi sallallahu alaihi wasallam idan lam yuqatil awwalan nahari akhara alqital hatta tazula shams. Mun gama karatun wannan hadisan babun gaba ɗaya. Yau za mu taya sabon babi insha Allah ta'ala. Malam ce babu idanir rajulil imama, babu idanir rajuli al imama, babun da zai bayanin neman izini da ya kamata mutum ya yi ga shugaban musulmi na wannan lokaci din. Istidanir rajul al imama, mutum ya nemi izinin shugaba a wannan halaye kenan, shine ala amrin jami'in, kamar da mu zo mu ji a cikin wannan aya din. Ana wani abu da ya haɗa mutane gaba ɗaya, musamman mutanen da suke suna da fuska, suna da wani matsayi a cikin society ko kuma a cikin al'umma. An haɗa ana wani meeting, ya za a yi matsala kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, amrun jami'un ne. Ina fatan wasu malaman sun ce kamar ma sallar Juma'a, kamar an haɗa sallar Idi da dai wasu aka, ko kuma an haɗa filin yaƙi haka ana wasu abubuwa, to bai kamata ka kurin wane musamman yana da kima da wanci kawai a neme shi ba a gan shi a wajen ba. A ya kamata ya nemi liman, ya sami shugaba na musulmi, ya ce ranka daɗe, eh, ina da uzuri kaza da kaza da kaza, ko za a bani iko in je gida in kaza, ko zan tafi waje kaza da kaza. Lalle nemi izini tukuna. Jama'a, na fata kun fahimci wannan abin. Allah sa mu dace.
Malam ke cewa liqaulihi, saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yasta'dhinuhu innal ladhina yasta'dhinunaka, zuwa ƙarshen aya. Allah ke cewa innamal mu'minuna, kadai waɗanda suke su ne mu'minai, alladhina amanu billahi wa rasulihi, waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa alaihi salatu wassalam. Wa idza kan innamal mu'minuna, kadai mu'minai, alladhina amanu billahi wa rasulihi, sune suka gazgata Allah sa'an nan suka gazgata manzansa alaihi salatu wassalam. Wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in, idan sun kasance tare da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wani al'amari jami'in wanda ya haɗo al'umma ana tattaunawa a kai, kamar abin da malamai suka ba da misali, juma'a ce, taro ake, za a je yaƙi ne, menene haka dai, lam yadhhabu, ba sa tashi su tafiya kawai a gaba a gansu ba, hatta yasta'dhinuhu, har sai sun nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To Allah ce innal ladhina yasta'dhinunaka, wa'annan masu neman izininka idan za su tafi ko za su yi wani abu, me ƙarshen ayan ma? To waɗansu ne asalin masu imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa ulaika innamal mu'minu alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami' lam yadhhabu hatta yasta'dhinuka innal ladhina yasta'dhinunka ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi fa idha sta'adhanuka li ba'di sha'anihim fa'adhan liman shi'ta min wastaghfir lahum Allah wa inna Allaha ghafurur rahim. Na'am. To shine dai ma'ana waɗanda suke haka ɗin, to su ne masu imani. Waɗanda idan na ɗauka ayar gajera ce, wanda suke neman izini, to waɗanda su ne asalin masu imani. Jama'a, na fatan fahimci wannan abun. Me kes ɗin da ke faruwa shine, me yiwa kai da zaka tashi ka bar mu yanzu yanzu nan muna buƙata, me yiwa kai shugaban ya reserving ɗin wata magana zai tattauna da kai ko wani decision da ke so ɗauka da kai, sai aka neme ka aka rasa, sai ka yi jawa musulmi asara gaba ɗaya, ka jawo mutane wahala. Shi sa to ba daidai ba ne kai ka kama hanya ka tafi ba tare da an san tafiya ka ba, musamman cikin tattauna da ake abin da ya shafi al'umma gaba ɗaya. Jama'a, na fata an fahimci wannan abin. Allah samu dace. Malamai kuma sukan buɗe wannan aya da wannan babi cewa ta wajen kana zaune da manya na gaba da kai, bai kamata kana za ka tafi ka bar na gaba da kai kuna tare ba, kawai sai dai waiga ya ga bai ganka ba. Ina fata an fahimci wannan abun. A za ka ce to Allah gafarta malam, ko kaza kaza, zan je waje kaza. To kaga irin wannan ko da a cikin class, ba wai kawai malami zai gata kawai kana tafiya ba ne daga kai za ka fita class ana lacca kawai, wai kai saboda kana university kai ma digiri kake, ko ba haka ban? Kaga yan boko ba su da galiban wannan ladabin haka, sai ga yaro sako daga tiyata kawai yana kwambo kawai, wai shi zai fita, ba taking excuse daga shi lecturer din. Ina fatan fahimta. Ballantana islamiyya baiwa Allah. Ina fatan fahimta. To islamiyya baiwa Allah mana, wake ganin ma ana wani abu haka. So wasu ladduba ne da suke a cikin addinin musulunci. Ina fatan fahimta. Na farko, shi wanda ke shugaban naka yana so ga cewa akwai darajawa a ciki, kana da daraja, ka daraja shi. Sannan me kuma kai din a buƙace ka akan wasu abubuwa, me yawa akwai wani abin da kai kuma zai amfana, ba wai sharka ce ba, a kai abin zai amfana, kai baka ma sani ba. Allah dai samu dace. Malam yake cewa qala haddathana Ishaq bin Ibrahima qala akhbarna Jarir an al-Mughira an ash-Sha'bi an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma qala غزوت مع رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال فتلاحق بالنبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم وأنا على ناضح لنا قد أعيا فلا يكاد يسير، فقال لي: ما لبعيرك؟ قال: قلت: أعيا. قال: فتخلف رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فزجره ودعا له، فما زال بين يدي الإبل قدامها يسير، فقال لي: كيف ترى بعيرك؟ قال: قلت: بخير، قد أصابتك بركتك. قال: أفتبيعونيه؟ قال: فاستحييت ولم يكن لنا ناضح غيره. قال: فقلت: نعم. قال: فبعنيه. فبئته إياه على أن لي فقار ظهره حتى أبلغ المدينة. قال: فقلت: يا رسول الله، إني عروس. فاستأذنته فأذن لي، فتقدمت الناس إلى المدينة حتى أتيت المدينة، فلقيني خالي فسألني عن البعير فأخبرته بما صنعت به فلامني. قال: وقد كان رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال لي حين استأذنته: هل تزوجت بكرا أم ثيبا؟ فقلت: تزوجت ثيبا. قال: فهل لا تزوجت بكرا تلاعبها وتلاعبك؟ قلت: يا رسول الله، توفي والدي أو استشهد ولي أخوات صغار، فكرهت أن أتزوج مثلهن فلا تؤدبهن ولا تقوم عليهن، فتزوجت ثيبا لتقوم عليهن وتؤدبهن. قال: فلما قدم رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم المدينة غدوت عليه بالبعير فأعطاني ثمنه ورده علي. قال المغيرة: هذا في قضائنا حسن لا نرى به بأسا. Imam Bukhari ce: qala haddathana Ishaq bin Ibrahima, ya ce Ishaq dan Ibrahim ya ba mu hadisi. Qala haddathana, qala akhbarna Jarir, ya ce Jarir ya ba mu hadisi, an al-Mughira, daga al-Mughira, an Sha'bi, daga Sha'bi, an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, daga Jabir dan Abdullah, Allah kara masa yarda. Qala, ya ce: gazautu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, na ji yaƙi tare da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ƙala Jabir, sai yake cewa: fatala haqa bin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riske ni. Shine talahaqa, lahiqa, ma'ana wanda ya gabace ka ka zo ka tadda shi a hanya, sai a ce lahiqta bihi ko. To talahaqa, ya zo ya riske ni, ma'ana da Jabir yana gaba kenan a cikin tambaya, annabi ya ba su dama su wuce gaba kenan, dan mutum ba annabi ba shi dama ba dama ya wuce gaban manzon Allah, ko ba haka ba? Ku sa wasu kujerun annan mana, an fahimta ko? Fatala haqa biyan nabi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya riske ni, wa ana ala nadih lana qad a'ya, alhalin ina kan wani raƙumi namu ya wato ya tibiri, shine nadih, raƙumi, jamal kenan, ina fatan fahimta. A'aya shine ya tibiri, ya gaji, ya ƙi tafiya, haka za a ce da Hausa ko? Ya yi tutsu kenan, jaki ne ke tutsu ko? To raƙumi ya ƙi tafiya za a ce da shi kenan, ina fatan fahimta. Wato dai raƙumin namu ya tutse ɗin nan ma har sai ke cewa fala ya kade siru, kamar ma ba zai tafiya ba, baya kusa ma da ya motsa, ka buge shi ka zabure shi dai ya tutse ba zai tafiya ba. Fa qala li, sai manzo Allah ce da ni: mali ba'irika, me ya samu raƙumin ka ya ƙi tafi da kai? Qala, sai ce, qultu, sai ce: a'aya, ya tutse ne, ya hutse. Qala, sai ce: fatakhallafa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah tsira da aminci Allah sabaka shi sai ya ja da baya. Fazajarahu, sai tsawatar da shi daka mai tsawa, wada alahu, kuma manzon Allah ya raƙumin addu'a cewa Allah sa ya tafi, Allah warkar da shi daga wato wannan tutsancin da yake ji. Fama zala bayna yadayil ibli qudama ha yasiru, tun daga lokacin da manzon Allah, in za ku tuna mun kanta karatun a baya, sai da manzon Allah ya ɗauki wata sanda ko ya cokare shi da ita, kun fahimci abun ko? Sannan mai addu'a. To tun daga lokacin sai raƙumin sai mene? Allahu akbar, sai ya gije kawai shikenan. Fama zala yasiru bayna yadayil ibli qudama, bai guje ba raƙumin nawa yana gaban sauran raƙuma, a gaba gaban su yasiru yana gaba, wato sai zama ya fi kowanne raƙum da ke cikin karabka sauri, ya fi su lafiya. Faƙala li, ana cikin haka ne sai manzo Allah ce da ni: kaifa tara ba'iraka Jabir, to ya ka gani yanzu, ya kake ganin raƙuminka kenan? Ƙala, sai ce, qultu, sai ni Jabir sai ce: bi khairin, na ga shi cikin alkhairi, qad asabatu barakatuka, shi ma ya ɗanɗani albarka ya Rasulullah, albarkaka ta shafe shi. Ina fata kun fahimci wannan abin. Sai ma sai yake cewa, ƙala, sai ce: afa tabi'unihi, shin Jabir zaka sai mun da raƙumin naka? Ƙala, sai ce: fasahayaitu, sai na ji kunya a raina banda nufin sai da raƙumina. To kai ko dama Kangarar raƙumi hutsatse yanzu ya zama lafiya yana gaba gaba, wa zai so siyar? Ko ku lura? Kuma raƙumin kaka mun ta Jabir ce qad asabatu barakatuka, albarka shi ta shafe ka. To kai zaka sai da raƙumin da albarkar manzo Allah ta shafe shi, ya warke ya zama lafiya kuma? To amma kuma annabi ya ce yaya ka siyar mun? To ka kai ne zaka yi? Sai ka ce gashi nan manzo Allah kyauta, ko ba haka ba? To duk Allah samu dace. To shikenan sai ce wallam yakul lana nadihun gairu, abin da yasa na ji kunya abin saboda ba mu da wani raƙumi wanda muke shayar da gonakinmu wato ruwa da shi. Raƙumin da ake bayyan ruwa bayi abin da ake ba da gonaki ruwa shi suke cewa nadih. Ina fatan fahimta. To ba mu da raƙumi, muna da gona musu Jabir, kuma raƙumin nan shi kaɗai muke jawo ruwa muna ba gonakinmu na dabino. Shi sa sai na ji kunya, amma dai haka nan sai ce fa qultu, sai na ce qala, sai ce fa qultu na'am, sai na zo ce eh manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zan siyar maka. Qala sai ce fa bi'nihi, ka siyar mun da shi. Yace fa bi'tuhu iyyahu ala anna li faqarahu, sai na sau da manzon Allah wannan raƙumi akan uqiya da mun ji a can baya ko, amma ala fa bi'tuhu iyyahu ala anna li faqara zaharihi, sai na sau da manzon Allah raƙumin amma da sharaɗin anna li faqara zaharihi, zan hau bayan raƙumin nan har zuwa gida hatta ablugal Madina, har sai na isa Madina. Bai'un wa sharɗin kenan. Ina fatan fahimta. Ya Rasulullah na siyar maka, an yi ciniki, an ka siya na siya, ga farashi na siyar maka. To sai ka ce amma ka sa sharaɗi sai an kai gida. Wasu 'yan mazhabin suna ganin haka ba zai yiwu ba. Ina fatan fahimta. Amma ya tabbata ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa in dai an cinikin sharaɗin sananne ne, ba majahulin sharaɗi ba ne, ya halasta. Ina fata kun fahimta. Wane zai sai da gida sai na sayar maka da gida na, amma sharaɗin zan zauna wata 3 kafin lokacin. Ya halasta ko bai halasta ba? Ya halasta, saboda sharaɗin istithna'i ɗin da ke zo ya zo da bayyanin haƙiƙanin abin da ake nufi, babu garar a cikinsa. To amma sai ce maka zan sai maka da gidan nan, amma zuwa in gama nawa gidan, ina gina wani gida a gonar ganye ko a abin da mai take suna gaskiya ko a can nagoyi, amma da Allah gashi mun ciniki da kai amma kafin gama wancan gidan. Ya halasta ko bai halasta ba? Eh, me yasa? Indefinite, ba akwai garari a ciki ko majahuli ne istisna din, ko ba haka ba? Da haka ba wannan ciniki bai yi ba. Ina fatan fanci wani abun. Allah samu dace. Ana gamawa zo ka ce kai tashi ba ni gidana kawai, kaga zai ce kuma ba a mai adalci ba, ko ba haka ba? To wannan istisna, to irin wannan tun da ya san cewa eh manzo Allah na san da raƙumi amma da sharaɗin zan hau zuwa garin Madina, to kaga wannan an san istisna'i da aka yi a cikin cinikin. Jama'a kun fahimci wani abun ko? Allah samu dace. Sai yake cewa qala, sai ce fa qultu, sai ni ce ya rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inni arusun, ya manzon Allah sabon ango ne ni. Fastadantuhu fa adhina li, sai na nemi izinin manzon Allah cewa to manzon Allah bani izini in yi gaba in riga sauran sojoji isa gida kenan. Fa adhina li, sai manzon Allah ce to je ka, an baka izini. Shine muhallin shahid na hadisin ko, cewa sai da ya nemi izini kafin ya tafi. Ina fatan fahimta. Allah sa mu dace. Sai yake cewa faqad fataqaddamtu nasa ila Madina, sai na riga sauran mutane zuwa garin Madina. Hatta ataitul Madina, ta hasidin shigo garin Madina din, falaqini khali, kawuna sai haɗu da ni. Fasa'alani anil ba'iri, sai tambaye ni kai koya ka kare da wannan taburar wannan buhotsutsan raƙumin naka. Fa akhbartuhu bima sana'atu bihi, sai na bashi labarin abin da ne da raƙumi, na ce na siyarwa da manzon Allah raƙumi din. Falamani, sai zarge ni, haba Jabiru, kawun shi ne, yaushe za ka je ka sai da raƙumin da yake shi kenan abin da ka mallaka, ga ƙannanka, ga innaka, ga suwa, ga to da me za ka yi noma kenan? Me yasa baka nemi uzuri wajen manzon Allah ba kenan? Kun fahimta? In ka tashi ba da misalin zargin sai ka kalli matsayin manzon Allah, ka kalli matsayin sahabbai. Ba wai ya faɗa ba ne don yardan abin da manzan Allah suka yi da Jabir, amma me yake yi? Yana so na mashi, me yasa baka kai uzuri ba cewa gashi ga matsayi, ga matsayi, ga manzan Allah ga matsayin raƙumin a wajenka.
Yanzu ka sai don raƙumi, watakila kuɗin ba su kai mana ba, watakila kaza da kaza da kaza da kaza. Wanda wannan ya nuna mana a cikin karatu kuma cewa ashe kawunanmu da baffunanmu suna da haƙƙin shiga cikin al'amuran wanda yake ba na zalunci ba kenan. Kaka ce wa kai ka girma ko kai ka iya hadisi ko ka yi digirori, ka ce kai ba ruwanka da kowa, ni ban san mashirmanta. Wai shi ya ɗauka ƙoƙarin shi ne mai da shi wani abu a duniya. Ina fatan fahimta, kusa ana haka ko? Shi ya raina kowa tun da yanzu shine ke da digiri, shine Farfesa, tunda shine Alhaji mai naira aljihu, shine ke da kasuwar Sabon Gari, ko ba haka ba, shine kaza, sai raina kowa. Ina fatan fahimta. Babu laifi su shiga. Kuma shi Jabir bai ce dan me a kawo kaka samu baki ba, kaka samu baki, bai irin wannan abun ba. Ina fatan fahimta. Wannan abin yana ga cin abin da ya cutar da mu a rayuwarmu, sai kaga kirikiri ga abu da ya kamata wani ya magana a wajen, amma ba zai iya yi ba saboda halin da muka shiga. In kai magana ma jin kunya za ka yi. Yaro sai ya disga ka, sai wulaƙanta ka, matar abokinka, matar ɗan, matar ƙaninka ko matar ka zai maka wulakanci. Duk wannan yana ga cin abu ne. Don haka shi kuma yaro yana da ƙarancin gogewa ne a rayuwar, abubuwa yake kallo nan tafin kafa shi ke kallo, bai iya kallon can wajen, ballantana ya kallo, ballantana ga ino baɗi can. Haka ne ko ba haka ba? Shi sa kula hatta ilimi manzon Allah sai da tsawata wajen neman ilimi wajen ƙanana. Ina fatan fahimta. Babba yana da gogewa na shekaru, ya gaji ya ga yau. Kai yanzu kana kallon ayi a gama ne yanzu. Kuma duk wanda ke da shekaru a cikin mai zauna gani a shekarun baya, da za a mai, da za a rige, da za a ana ribasin din shekara ɗaya, zai ce da ba kaza yi ba, saboda zai shekarar da ya ƙara ɗaya ta ƙara mai wani ilimin da da ba haka zai kasance a kan shi ba. Haka ne ko ba haka ba? Allah samu dace. Da aka sai wannan kawuna ya yi zarge ni, falamani, sai zarge ni akan haka. Qala, sai ce wa qad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala lihi nasta'adhantu. Kuma kafin nan dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ne izinin sa ya ce da ni, hal tazawwajta bikran am thayyiban? Ka ce fa kai aure, to budurwa ka aura ko bazawara? Kun fahimta? Hadha yadullu ala anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama lam yakun aliman bi zawaji man Jabir. Annabi ya san cewa Jabir ya aure ba kenan. Kun fahimta? Ashe za a iya aure sai laɓe wani su wani su wani ba su ma sani ba kenan. Kun fahimci wani abun ko? Mu ne muka ɗauki al'amarin aure sai an ɗauka an sa a Facebook, sai an ɗauka an yi wasu kati mai tsada mai wani gida gida da ƙurzunu ƙurzunu da wani rubutu mai golden golden haka, a je ana rabawa office office, ana kawo wajen da wanda ma ba a kai mai ba ya ta faɗa. Har yanzu na shan surutu kan wai ban aure na aure da yarinya ban ga wasu ba. Ni na ga ni ko Allah ya kaddara Muhammad sun za su ji ne ma, saboda wanda suka zo neman auren da a ce sun shirya a lokacin da sai dai mutane su je ce sai dai a ce to wani fa na aurar da wance da wance shikenan. Wata kila sai ce wane wane zo in kira mutum biyu ko da manzon Allah aurar da Fatima, ba haka yi ba kawai. Annabi cewa kai eh Abubakar eh je ka anso, je ka ga kuɗin nan a je a so Fatima katifa yar sale da abin nan fulo da ƴan kwanuka akushi a kawo mata. Ba haka aka auren Fatima ba? Aliyu ya zo yana so saƙiya. Annabi ya ce ya san me ka zo yi, yana da so saƙiya, ce a'a ka zo magana Fatima ko? Ce to ita ɗin dai. Na fata fahimta. To kai in banda ma dama in ka je wajen uba yarinya ai ba ka je mashi gatsal gatsal ba ne ko? Wani lokacin kai baka yi ai ba kamata ka je ba. Allah ya kyauta. Annabi ce to ka san fa sai da sadaki, kana da ka je ka kawo sadaki, me kake da ce rigar yaƙi? Ce to je ka siya tunda kana son mata. Ya je ɗauka ya samu Usman, Usman nawa ka sai rigar yaƙin nan? Usman ya ce nawa za ka sayar? Ce dinari nawa, na manta biyu ne ko huɗu ne kaza kaza. Ya ce to kashi, ya lalle dinari bashi, ya bashi rigar yaƙin. Ya ce yanzu ciniki ya ule, ce to kuma ga rigar yaƙin na ban maka. Shi sa tsakanin sabon manzan Allah da waɗannan Ahlul Baiti ƙarya ne, babu wannan abin da ake faɗa, an ƙirƙiro shi ne an zuba a ciki kawai. Sadakin Fatima ma waye kawo, waye biya kenan? Usman, ko ba haka ba? Ce je kana ban maka. Ana zuwa kuma Abubakar eh to ga kuɗi je kawai ka ce fa ne. Aka je to shikenan kai wane je ka kira mu ansarawa da wanda wane kira nan da nan aka taru ɗan adadin wasu mutane aka ɗaura auren na Fatima, kuma yayi, kuma ya fi auren kowa. Ina fatan fahimta. Amma yanzu yadda muka mai da al'amarin ni yasu, a faɗa a rediyo, a faɗa a midiya, ai wannan, ai wannan, ai nan, ai nan, kuma yana nan ya kasa ido waye ya zo waye bai zo ba.
Ba haka ba ne ba? A yanzu wani ni da kaina na kai mai kati na fa, amma bai zo ɗan auren nan ba. Sai ga mutum yana ta jin haushi. Shi kuma wani shi haka kurin baba shine mai ba shine waliyin ya ba, ba shine waliyin ango ba, ba a faɗa mai ba. Yanzu kaman wani zai aure, zai aurar da yani bai gaya mun ba, kaman wani kaza, kaga yana ta kumbura, wani ma sai ya bata wai shi an mai da shi ba komai ba. Don Allah mu cire wannan al'adun jama'a. Mu ɗauki abubuwa simple, mu ringa ɗaukar abubuwa masu muhimmanci da muhimmanci, ba abubuwan da ba su da wannan muhimmancin ba. Muna da abubuwa masu muhimmanci da yawa. Da ma zuwa kaga yarinya ta gama sakandare ta aure, kace wani ya akai kabar yana bata gama sakandare, to ga dan wani zan turo shi waje kaza. Da wannan sai mu ce madalla, a maka tafi, kai ƙoƙari. Ina fatan fahimta. A to amma kawai ɗaurin aure ne kawai ka zo a ce a kullu Allah farqin nasu ma yana al'ada ma kenan a sha shikenan fa abin da ka ji. Kai ba kai zaka baro, amma sai mutum ya ɗauki abin ya ɗauke shi da zafi. Kuma duk haka muke. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah da shi kyauta. So manzon Allah in ya zama sahabi nawa suka aure a Madina, manzon Allah bai da labari. Dan ma suna wata al'ada ne fa yake sani fa, shine suna sa wani turare da ake shafawa. Turare kamar mai yake haka, wannan aka shafa zai canza kala, wannan da ka ga mutum ka san arusu ango ne. Haka Abdurrahman dan Auf ya zo, yana cikin Bukhari, za mu karanta, an karanta wani ɓangaren shi a baya, ya gan shi da turare haka, ya ce Abdurrahman ya aka yi ne? Shi wallahi na yi aure ne. Madalla, nawa ka bata? Kaza da kaza. To shikenan fa ka je kai walima kaza da kaza kaza. Annabi ya mai addu'a sa albarka. Annabi ya taɓa kan cewa sai an gaya masa ba, in ba a gaya masa ya ce kuma an rena shi ba. Ina fatan fahimta. Kuma kowa ku da tunani, mutane ba su tunani yanzu wannan irin duniya da ake ciki ta bakin ciki da hasada. Kawai shikenan da ka samu abin nan da ka kasa aika yara na shikenan, ai na sa mata rana, ai ne kaza kaza, wani ba sai je kutun kutun ba. Ina fata kun fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. Kuma ni ina gano yana ga cikin alamun koyi da arna, zaman mu da arna yana cikin abin ke taimaka mana wannan abubuwa din. Kullum kwaikwayo su muke yi. Arna idan zai aure, akwai wani fasto da na taɓa ganin bidiyo clip ɗinsa yana yawo, yana faɗa da kiristoci, yana ga masu wa'annan abin da kuka ɗauka kanku ba na auratayya ba fa Jesus ne kawo shi ba, ba kuma ba shi a cikin kiristanci, al'adar bature ce kawai. Ban sani ko na kan Gmail na aje shi, yana wa'azi yana kiristoci faɗa, ya ce za ka yi aure sai ka ci bashi, sai ka yi kaza, sai ka yi anko. Wallahi kirista ne, fasto ne yake masu wa'azi, suka yi shiru, ya caccake su tsaf, ya wanke su sama da ƙasa, ce wannan ba ma kiristanci ba ne, kuma ba a cikin Bible yake ba. Kuma ka auna ina ka ga haka a Bible cewa sai an yi anko, sai an kama hall ƙato, sai an sa balan-balan. Ina fata kun fahimci wannan abu. To mu kuma saboda rashin basira zan shigo shi kenan sai mu ta koya. Da mun ga sai haka to da ka zuba keke ma sai haka, sai a ce shi ma mutum sai ya koya. Shi ma to wani ɗaki za a kama, wani ɗakin taro ne fi kyau. To Faisal ko dai za a magana Faisal ko sai a ce ina ne za a je, wane ne can dai inda ake da su sababbi, ya ce nan za a je a kama. Kuɗin kama hotel ɗin da kawai za a bikin sai ka ji ya kai a yanka shanu 5 a ci daɗi a walima. Ina fatan fahimta. So tsakanin da Allah bai kamata mu zama duk abin da muka ji muka ga wasu na yi ba kawai sai mu ɗauka. Mu ringa bibiyar koyarwar addinin mu, ita ce alkhairi insha Allah ta'ala. Allah dai samu dace. Sai yake cewa hal tazawwajta bikiran am thayban? Jabir, budurwa ka aura ko bazawara? To kaga wannan ya kanta da wata shawara ma ba sai an neme ka ba kenan ko? Ka ganin mabiyinka, ɗalibinka ko kaninka ko a wajen ma'aikatan da ke shugabanci, ga za ka yi ba mutum shawara ba sai ya nema ba. Wannan kuma ba katsalan da ba ne cikin rayuwarsa. Fa qultu, sai ne ce tazawwajtu thayyiban, ya manzan Allah, ai bazawara na aura. Kala, sai annabi ya ce fa halla tazawwajta bikran, me yasa baka auri budurwa ba? Tula'ibuha wa tula'ibuka, wadda za ka ringa mata wasa ita ma tana maka wasa. Ina fatan fahimta. Annabi ya ce me yasa to baka auri budurwa ba? Me yasa baka auri budurwa ba? Kenan Jabir bai da experience din zama da budurwa, balanta shi dai ya kalla ta maslaha ne. Shi kuma annabi yana mashi da kamata ya auri budurwa saboda tana da advantages na irin wasanni wadda ita kuma wancan watakila ba ta iya wannan abu mai ta girma. Me yawa ma a cikin magana ya nunar da manzon Allah cewa bazawaran ma ba karamar bazawara ba ce. Ina fatan fahimta.
Ta girma kamar da mu zo mu cewa to ai ya aure dan ta masa karatu, ta masa ladabi, ta masa kaza kaza. Kaga to ba karamar bazawara ba kenan. Bazawara ce tana da wasu shekaru tukuna, ita kuma ba za ta tsaya kuna wannan wasan kuna tsayar a gida ba. Ina fatan fahimta, dan ta wuce wannan lokacin ko ba ta tsaya. To bari Allah sa mu dace. Qultu, sai na ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah, tuwfiya walidi a wasu shida, mahaifina ya rasu. Haka ake kantawa tuwfiya, kullum za ga shi mabani ala ma lam yusamma fa'iluhu ne, amma an ka ta fassara shi haka shi yake a tsarin Larabci. To baka ce an kashe babana ba, sai ka ce babana ya rasu. Ina fatan fahimta. Amma in za ka bi gundar Larabcin sai ka ce an kashe babana. Kun fahimta? To amma ba haka Larabawa suke sun ce kamar da aka ce ni babana ya rasu a wasu shida, ko kuma ya ce ni babana ya yi shahada a filin yaƙin Uhud. Wali akhwatun sigar, ni kuma ina da yara ƙanana, ina da ƴan uwa ƙanana, ƴan uwa mata ƙanana. Fakaritu an atazawwaja mithlahunna, sai na kyamacin jiyan aure wata ƙaramar budurwa ya 14, 15, 16, 17, duk irinsu ce kenan. Fala tu'addibuhunna, sai ya zama ba za ta iya ladabtar da su ba. Cikin su zai wani faɗa kenan? Ba wanda zai wani faɗa ko ba wanda zai nuna wani ga yadda ya kamata ga yadda bai kamata ba. Wala tuqumu alaihinna, ya zama ba ta tsayawa a kansu wajen wanke masa kaya, wajen kaza kaza da sauransu ba. Fatazawwatu thayyiban, sai na auri bazawara, li taquma alaihinna, dan ta tsaya akan wayannan kanne nawa mata, wa tu'addibuhunna, kuma ta ladabtar da su. Jama'a fata an fahimci wani abun. Allah samu dace. Shi ma wannan kaga akwai wasu fa'idoji masu yawa ƙarshen wannan hadisi din. Ina fata an fahimci wani abun. Inda yake cewa wa inni wali akhwatun sigar, ina da ƴan uwa ƙanana. Fakaritu an atazawwaja mithlahunna. Kenan idan mutum ya tashi aure wani lokacin yakan bar test ɗin shi ya auri abin da zai zama yana da fa'ida gare shi da rayuwa. A ɗabi'ance namiji ya fi son ya auri budurwa, ko ba haka ba? To amma Jabir ya ƙetare wannan ne kuma zuwa ga mataki na gaba saboda wani abu da yake so cimma a rayuwarsa. Ina fatan fa da aure ba duka aure ne ake bin kyalle-kyalle ba. Ka ce ka ga wance ga ta iya jambaki, ta iya kaza kaza, ba dole wannan ba. Kamar yadda mafi yawan auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga masalih ke sa yake yin su. Nana Sauda an bijinta ya rasu, dangi sun watsar da ita, aka ba shawara ya je aure ta. Nana Safiya, Nana Juwairiya, wace ce, duk haka za gani. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake auren saboda wasu maslahohi na rayuwa. Ba a ce kuma bai auro saboda yana buƙatar yana son su ba. Allah samu dace. Da haka kun ga idan ya zama maka ga wannan budurwa kyakkyawa, tana ta burge ka, amma ba ta da quality da zai iya taimaka maka a rayuwa. Ga wannan dai kuma babu laifi alhamdulillah, amma za ta iya taimaka wa cin manufofin rayuwa. To wace za ka ɗauka kenan? Ya ustazu. Eh? To na kun yi shiru, wace wacce kyalkyalin za a ɗauka kenan ko? Idan an yi amfani da adifa wacce mai kyalkyalin za a ɗaura, ko ba haka ba? Amma an yi amfani da hankali fa, sai a ruwan da za ka kawo maslaha a cikin gidan in an yi amfani da hankali. Ko musamman shi kyau al'amari ne su biyo lokacin kana nan za ganta kuma duk gaba ɗaya gama shi kenan ma kyan duk kamar ya ɓace, sai ga wasan kuma su kake kallo. Ina ba ta fahimci wani abun. Allah samu dake. Don haka suke cewa jamal kalabi ne, akwai na zahiri akwai na baɗili. Ya kamata mutum fifita jamal na baɗili tukuna. Allah samu dace. Kuma wannan ba ya kore cewa mutum ya aure kyakkyawan mace ba ne fa, dan kawai da kikin ya fahimci wani abu daban. Cewa ai mallam ya ce mana kak aure kyakkyawan mace, a'a ba inda aka faɗi haka. Annabi ma Allah ya ce walau a'jabaka husnuhunna. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. Sannan wannan yana nuna mana mun sha faɗa a kan duk samu ga wannan hadisi din cewa ƴaƴa su san nauyin da ke kansu na iyayensu. Ina fatan fahimta. Ba wai kai kana ɗa ba, ubanka ya sha wahala auren uwarka, ya sha wahalar ragon sunanka, ya sha wahalar kaza, kuɗin makaranta ka girma ka zama saurayi ka amma har kullum gobe shi ke wahala da kai. Yau ba zai iya cewa ya bari shi ya huta ka je ka riƙe shi waje kaza, ka zama me za ka ce kanka kenan ma tukuna. Ya kamata duk ɗan da ya balaga ya zama zai iya share wa iyayen shi hawaye akan wasu abubuwa da yawa a rayuwa. Ina fatan fahimta. A da a ƙasar Hausa da muka tashi haka abin yake.
Duk ɗan da ya balaga, kai kafin ya balaga ma, ƙoƙari yake tsare mutuncin gidansu. Kun je, in kun je ƙauyukan, ku je ku bincika ku gani. Har yanzu ƙauyuka suna da ragowar wannan abubuwa ɗin. Duk ɗan da ya tashi so yake mene? Ya kare mutuncin gidansu. Don haka da sassafe da wani mana bace za a gan shi ya tafi gona, a je a yi abin nan, ba za su yadda a ce gonar babansu ta ƙwace ba, saboda abin kunya ne ma a garin a haka ɗin. Ina fatan fahimta. Ana na za ga haka an kakkama. To amma yanzu tun da mu mun zama tura yanzu, shine sai ɗa yana ƙarami ka wahala, ya girma kan wahala, kullum har ya gama aiki wahala kake da shi. Wani abu da ke gani ban dariya ma, wasu ga mutum a jami'a wai ya zo da ran yaron shi saurayi dan shekara 18 ko dokta, wai yana ƙoƙarin neman mashi admission, ina ake amsa admission letter. Kuma ka ganin iyaye suna haka, sai ga yana yawo wai yana neman admission letter. Idan ya san wani a cikin jami'ar sai je, ranka dai, wallahi tallahi ai yaron ka ne ya samu abin nan, muna so a dan sa mai ido a ringa taimakon shi. Wani irin lalaci ne wanda wulaƙanta kai irin wannan abun. Ka bar shi tun daga jami'ar a maiwa ya ƙwace akwatin shi ma, shi ma karatu ne. Tun daga gate ba shi kawo a ɗaukan maka dako, ina za ka je sakashin ko to shikenan can abu kai hau mashi ni ban ko ka shikenan sai gaba sabar. Shi ma darasi ne a rayuwa, ba haka ba ne ba? Ya je can a ce akwai rasit kaza na ƙarya, je duk a bashi duk ya samu. Amma wai sai ga wai iyaye har kuɗi suke ba laccarori, har kuɗi suke wai su sabo da wasu wai a taimake shi. Wannan wulaƙantar da kai ne. Shi in kai mai haka kai ba zai taimake ka ba wallahi, dan ba kai mai tarbiyyar da zai taimake ka ba. Allah dai kyauta. So wannan kenan. Sannan kuma kun ga daga cin aikin mata, ku ji da wannan kenan. Dan wani auro ki ya zama uwar waɗannan ƴaƴa ba ta nan, ko ta fita ko ta rasu, ki san haƙƙi ne akan ki masu tarbiyya, ki tsaya a kansu wajen maslahar rayuwarsu. Wani daga cin aikin da ya kamata mata su fahimta, ba wai abin ya juya ke koma cin zalin ba. Ina fatan fahimta. Abinci ba ki ƙirga da wuri ba saboda ke kika haifa ba. In an kawo abu kuma ki cinye, ki san masa ɗan kaɗan. In ya fita kuma ki sa su aikin da ba za su iya ba, in ba su yi ba har da cizo kuma. Akwai matar da muka kama wai yaron bai wuce ɗan shekara 6 ba, amma ta ciccije mai hannu da wuya da ina ne. A angoku ne kana wani buɗe baki. Ina fata fahimta. Wallahi saboda mugunta. Kai. Daga inda Allah mata wallahi ku ji tsoron Allah. Cizo fa. To kaga dai da a ce ya ta sa kai shekara 15 sai faɗa suka sai ta juya ta cije shi, ko ba haka ba? To har an shekara har da cizo da irin wannan abun. Wallahi wannan ba hali ne na gari ba. Kuma ki sani zaki biya farashi ranar kiyama. In ya zama kamar da annabi yake cewa mage an cutar da ita an shiga wata saboda mage, na kuma dan adam. Ina fatan fahimta. Allah dai ya sa mu dace. To yanzu abun ma sai ga cewa to wai ƴaƴan da suka haifa ba su tsaya a kansu, ba dama su masu faɗa, ba dama su doke su, ba dama su kaza. Mun fahimta? Yanzu da mu in ka tashi ka ji yaro ya kuka, sai dai kukan a can ya share, in na ramawa ne ya rama a can, in ma na haƙuri ya haƙuri a can. Ba haka ake ba da? To yanzu fa wadda ta jo ko sai ga ta sawo gele, menene wa me fa waye maka kaza? Wai ta zo ta bi kaji, wai an buge, wai ta ji ihun shi. To shi wannan yaro zai zama wani abin arziki? Allah samu dace. Su abubuwa ne dai sai mu lura da su, muke su kurkutar da abubuwa, mu zo muna cewa wai wai duniya ba ta lalace ba, mutane suka lalace, amma ita duniya tana nan. Allah samu dace. Kala ke cewa falamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-Madina, lokacin da manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya so garin Madina, gadauta alaihi bil ba'ir, sai ne sammako zuwa gare shi da wannan raƙumi da muke ciniki, fa atani thamanahu, sai manzon Allah ya bani kuɗin raƙumin da muke ciniki, waradda alayya, kuma ya dawo min da raƙumin nawa. Mun karanta a can baya cikin kitabu, sai ce sai da aka bani kuɗi, annabi ya ce ka ƙirga ƙirga ce sun kai sun kai. Bilal aka aiko da kuɗin, sai to shikenan, sai da ya kama hanya ya tafi, sai ji an kira shi kuma ya ce tun da ji annabi ya kira san to na san abin da biyo ba kenan, za a dawo mun da dukiyata kenan. Sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah kenan, sarkin kyauta. Kun fahimta? Yanzu kaga ashe shi gara da ya cinikin ma kenan ko? Inda ce ba zai sayar wata kila kaga da an samu abin nan kenan. To.
To kaga sai annabi ya ce sai ya dawo mun, Jabir ce aka biya ni kuɗi na kuma aka dawo mun da kuɗi na, sallallahu alaihi wa aka dawo mun da kuɗin kuma, sallallahu alaihi wasallama. Qala al-Mughira, sai Mughira ibn Miqsim, wani malami cikin malaman Iraki, yake cewa hadha fi qada'ina hasanun, wannan a wajen biyan bashi mu a wajen mu abu ne mai kyau, la nara bihi ba'san, ba ma ganin laifi akan wannan abun. Ina fatan fahimta, wajen biyan abu ka kyautata biyan abun nan. Misali ka zo ka ci bashin wasu abubuwa, mutum sai ya zama to ma'ana ka ci bashin abubuwa sai ka tashi biya, sai ka kyautata wa mutumin ba wai a ƙarshen sharaɗi ba. Ya ce a wajen wannan yin haka babu laifi insha Allah ta'ala. Allah samu dace. To wannan hadisi kamar da muka ji shi dai mahallin shi ne wancan ɗin ko? Allah samu dace. Wannan shine ƙarshen wannan babi insha Allah ta'ala. Sauran fa'idoji ko mun sha maimaita su a can baya, fa'idojin wannan karatun insha Allah ta'ala. To malam yake cewa babu man gaza wa hu hadisu ursin hadis ahadin bi ursihi, babu mutumin da ya je yaƙi wa huwa hadithu ahadin bi ursihi, alhalin bai daɗe da yin angwancin shi ba. Urs shine angwanci. Urs a sa an ba allika abin nan damma akan allika faɗin, kun fahimta? A sa damma akan ainu ɗin, a ce urs ya zama angwanci, zamanin abin nan angwancin kenan. In aka ce irs kuma ita amarya kenan. To kaga ursi ne ya zo. Babu man gaza wa hadis adin bi ursihi, babun da ke bayanin mutumin da ya ji yaƙi alhalin bai daɗe da angwanci ba. Kun fahimta? Me yasa malai ya kawo wannan magana kenan? Me yiwa lokacin da zai tafi kai tafi tunanin shi yana ta'allake da matan nan tasa, wannan ango amarya tasa. To yanzu wannan zai iya shattata tunaninsa, za a iya haƙinsa da babin za mu zo mu tarar cewa annabi ke cewa kada wanda ya mallaki wata mata bai da tare da ita bai bi ni yaƙi, zai shiga ko ba zai shiga ba? Za mu zo mu ci hadisin tunda ya tabbata a zamanin manzon Allah babu laifi in dai mutum ya tare ya tafi wannan yaƙi din. Kun fahimta? Amma in yana da amare bai tare din ba, to shine za mu ji annabi ke cewa a kada mutum ya bi shi yaƙi irin wannan hali din, ya zauna wajen an yafe wajen amarya tasa. Malai cewa fi hadisi Jabir anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, game da wannan matsalar akwai hadisin Jabir, Allah ƙara masa da wato wannan hadisi magama kenan. Malai ce babu maniftar al-gazwa ba'da al-bina'i, babun zai mana bayani game da mutumin da ya zaɓa in za a je yaƙi ya zama bayan mutum ya tare da amaryarsa tukuna. Kun fahimci abin ko? Malai ce wa fihi Abu Huraira anin Nabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan a game da ita wannan matsala akwai hadisin Abu Huraira, Allah ƙara masa yarda. Abin da yake ishara shine hadisin da Imam Bukhari shi da kan shafar a cikin Kitabul Khumus, inda ya ce min ɗariƙi Hammamin anhu qala cewa gaza nabiyyu min al-anbiya'i fa qala la yatba'ani rajulun malaka bad'a imra'atin wa lamma yabni biha. Cikin wani dogon hadisi ne Abu Huraira ke cewa wani annabi cikin annabawa ya ji yaƙi, kafin ya je amma sai ya sa sharaɗi, duk mutumin da yake da wata mata amarya bai tare ita ba, annabin ya ce kada ya bi ni yaƙi. Wannan ya tabbata a cikin shari'ar mu ma. Sannan annabin yake cewa kuma duk mutumin da ya gina gida ya kai ga rufi bai karasa ba, to kai tafi tunan shi na wajen rufin gidan nan, ya tsaya gidan shi karasa fa gidansa. Duk mutumin da ya sai awaki ko raƙuma suna ku gab da haihuwa, ya tsaya kula da wannan abu din, saboda kada ya je mu bashi assignment ya je yana tunanin abin, yana tunanin raƙumarsa ko yana tunanin rufin gidansa ko yana tunanin amaryarsa, musamman lokacin da ke akwai wayoyi nan, ko ba haka ba? Yana can tana yaƙi tana tura mai text message, ko ba haka ba? Kagan akwai wanda a shahada ai ba zai ce ba, ko kuma na san Allah samu dace. To wannan shine hadisin da ke wannan babu wanda malam yake ishara gare shi cewa lalle abin da yake nan shine an so mutum ya zama ya bari in ya tare ya koma ya tafi yaƙi insha Allah ta'ala. Malam sai cewar gardu huna min zalika an ya taffaraga qalbuhu lil jihadi. Manufar da sa aka ce kada ya je yaƙi alhalin da wannan matsalolin a gabansa shine ana so sanda zai yaƙi ya zama zuciyar shi kai tsaye jihadin ta ba lokaci gaba ɗaya. Wa yuqbilu alai bin shaɗin, sai zama ya tunkari yaƙin, ya tunkari jihadi cikin nishaɗi. Li'anna alladhi yuqadu aqadahu ala imra'atin yabqa muta'alliq al-khadir biha, domin don da aka kulla aure da wata mata to zai tafi da tunaninta ne. Bi khilafi ma idza dakhala biha Fa innahu yasiru al-amru fi haqqi akhaf. Da amma saɓanin wanda shi har ga ya tare sun wata ɗaya sati biyu da ita, to shi a haƙƙi za ga cewa yadda wancan da bai tare ba ta shi kan matar shi ba ɗaya da wannan ya ga tare da ita ba. Ina fatan fahimta. Sai malai ce wa nadiru al-ishtigalu bil akali qabla salati. Irin wannan abin shine kamar mutumin da ya zo yana jin yunwa ga abinci an kawo, shi ma kaga an ce kada ci abinci kai ya sallah tukuna, yana jin yunwa ga sallah ta tashi kuma aka ce to bari ya ci abincin tukuna. Allah samu dace. Malai ce babu mubadaratul imami indal faza'i. Babu zai mana bayani mubadara shine gaggawa, shine musara'a na liman, Imam na shugaba na musulmi, ya zama yana da gaggawa, yana rigayar sauran mutane indal faza'i, lokacin da aka nemi wani agaji. Asalin alfaza'u shine alkhawfu, shine alfaza'u. Ina fatan fahimta. To amma da ƙarshe sai akan amfani da shi zuwa ga laziminsa. Idan tsoro ya faɗa mutane za su ƙoƙarin neman agaji a wajen waɗansu, ko ba haka ba? To sai zama to ana nufin akan ce faz'u ana nufin al'igatha, ma'ana shugabanmu ne sai ya ji ana neman agaji, wayyo kaza da kaza, to ana so shi shugaban ya gaggawa kai wannan taimako ɗin. Jama'a na fata kun fahimci wannan abin. Lokacin magabata haka, har lokacin Hajjaji wannan takadarin haka, wata mata wani mutum ya ji an kama wata musulma an ɗaure a gida, tana ihu tana waya wa hajjaja, tana neman agaji. Labarin kawo mashi a ƙasar kafirai ne, ce tabɗe wannan sun ɗebo bala'i. Sai dai haɗa runduna aka je aka yaƙi wannan garin, aka ƙwato wannan musulma ɗin. Da yawa musulmi sukan samu irin wannan abun a wancan lokaci, lokacin musulunci na da ƙarfi. Kun fahimta? To ana so shugaban sama suna da jarumta da jur'a irin da in an ce musulmi na neman taimako to za su yi maza su kai wannan halin taimako ɗin. Bil munasaba irin halin da muke cikin za a ƙasar Najeriya, ba Najeriya ba, ƙasar Falastinu, to abin da ya fi muni kuma ƙasar Syria, yadda shekara da shekaru Bashar a wannan muke sunan shi, me sunan shi, Bashar Asad ko wannan tsohon shi, wannan shugaban ƙasan Syria din, yadda yake bi yana kashe musulmai, yana gidan ba su, yana rusa masu gida, kuma ba wasu yake kashewa ba, su ne Ahlus sunna. Shi ɗan shi'a ne da wanshi wani shine janar ɗin sojan, daga duk 'yan shi'a sun haɗu sun kafa suna kashe musulmi, suna kashe Ahlus sunna, su rusa gidaje, su keta afar mata, su keta kaza da kaza, su rusa masallatai, suna nan irin abin da yake. Amma kana ji shiru, duniya an yi gulma, ba wanda ke cewa gaba da matsalar Siriya. Ina fatan fahimta. Amma da wani abu zai faru ka ji su saboda munafunci America, wai abin da ya faruwa a Najeriya ɗin nan, abin da kawai statement Buhari faɗa cewa za a masa yare, ka ji an fara surutu, eh wannan genocide ne, wannan wane ne, za a ƙarar da irin ɗan adam ne, ana ta surutu akai. Amma ba ga wancan a aikace fa yana ta karkashe mutane fa. Ku ji irin sharri da makircin demokaradiyya da makircin mulkin duniya da ake fama da shi. Shi wannan aka ce yana karkashe mutanen, yana jefa masa babamai ba tare da dalili ba. Kuma a demokaradiyya da Amerika take jagoranci, ce nake an ce mutum na da ikon bayyanar da ra'ayinsa, ko? To a can ɗin su sun bayyana ra'ayi, ba sa ƙaunar mu ya ci gaba da shugabantar su, kuma haka yasa ya zo ci gaba da karkashe, yana jefa masa bama-bamai. Amma me yasa Amerika bata kare demokuraɗiyya ta a can ba? Wani abun tambaya ne. Me yasa bata kare demokuraɗiyya take kaɗa ganga ba a can? Ina fatan fahimta. Sannan da an taɓa mutum ɗaya za ta suna ihu wannan an ci mutuncin ɗan adam, an yi kaza kaza. Me yasa can ake kashe dubban mutane bata ji ta yi magana ba? Me yasa duka ƙasashen duniya suke shuru a wajen ba? Duk sanda aka ce an samu wasu musulmi na gari an tasa ana kashe ana wulakantawa a nan, to ƙasashen duniya ba maganar demokaradiyya, ba maganar haƙƙin ɗan adam, ba maganar W wace ce, duka za ka ji an yi shiru. Amma da an taɓa wani abu na shar da suka ƙulla ko ne gano shar da suka ƙulla mana ya ce ba haka ba, cewa wannan zai kawo rikici a duniya, wannan genocide ne, wannan kuma terrorism ne, wannan kaza, sai ka ji ana fassara abubuwan da suke a haka ɗin. Dr. Yusufu Kartawi, Allah ya ƙara masa lafiya, sai dai wata fatawa cewa ya kamata fa musulmi Ahlus sunna su faɗa kafa su je su taya musulmi yan wasu yaƙi a ƙasar Syria. Amma shiru kake ji malam, ba wani abu da ake a duniya, saboda bature Yahudawa sun wa duniya wani irin ɗaurin da kusan sai yadda suke so za a yi.
Ina fatan fahimta. In ka ce ka je si da kai magani, ka kai makami, ko ka je kai yaƙi, to ta ina ma za ka bi ka je? In ka je da me za ka yi? Ana shelin da jiragen sama, kai kuma kana nan da wata AK-47 ko menene, kafin ka je ma an riga an ɗauki hoton suwa suka je wannan abun. Duk sai abin da ke faruwa a Isra'ila, mutane suna ihu su rasa wanda su taimake su. Ina fatan fahimta. Wanda lokacin musulunci na da ƙarfi ne, kaga haka ba za ta yi ba. Ba wani musulmi da za a keta alfarmashi ya yi ihu yana neman agajin musulmai a ce a ji shiru. Wallahi sai an je an kai. Ba ku tuna yaƙin Uhud, yaƙin sulhu Hudaybiya ba? Me ya fara sulhu Hudaybiya? Labari ne ya zo cewa mun tura maku delegate, mun tura maku ambassador za a ce ko mene, wato wakili guda ɗaya, ku je a tattauna ko Qurayshawa da shi, shine Sayyidina Usman. Ina fatan fahimta. Sai ga labari ya fito cewa an kashe Usman daga Maka. Mai annabi ya ce? Ya ce innahal harbu idan. Abin ya zama yaƙi kenan, an taɓa mutum ɗaya a cikin mutum kamar yaƙi ne kawai. Shi na ya ce to a zo yi baya. Nan da nan suka zo suka yi manzon Allah wannan cafa ɗin sallallahu alaihi wasallama. Da haka bayan za a sa a ce a ba da musulmi daga cin ma'ana hadisin wala yuslimuhu kenan, wala yakhzuluhu. Musulmi bai sallama musulmi dan uwansa. Musulmi ba zai miƙa ma haka hannu ya ce gashi taimake ni ba, ka janye hannunka. Wannan ba sifa musulmi ba ce. To ga sanin suna ta wahala, suna ta abin nan. Ko kunutun nan ma sai mu da aka zo Najeriya ne ana dan sai da abin ya zo Zariya ne ma sannan aka fara. Ko kunutun nan, to mafi karanci abin da muke cewa shine waɗannan ƴan uwa namu da ke duniya mafi ƙarancin ba za mu yi kamar da malamai suka ce koda da addu'a bi su da shi malam. Koda da addu'a ka sa a cikin addu'a Allah karya wannan shugaban ƙasa nasu Bashar Assad, Bashar Asad ne ko? Ni na ma ka sarke sunan shi. Ina fatan fahimta. Allah karya kadarinsa. Waɗanda suka ɗaure mai gindi Allah sa su za su tozarta shi, su wulaƙanta shi. Waɗannan Yahudawa da su Amerikawa da Ingilawa da Rasha da China, ka san araba ƙasar biyu ne. In ka ji ana maganar sulhu a ƙasar Isra'ila, abin nan, Syria, sai ka ga wai da Amerika ne da Ingila da China da Rasha, su Vladimir Putin, suwa suna zo da suna wai da a sulhu. Wai su za su ba sulhu, ba fa da su ake faɗa ba, ba fa Amerika ake yaƙin nan ba, ba kuma Rasha ake yaƙin ba, fa abin nan ne. Madan aga Bashar Assad da su sarkin musulmi, abin nan, shugaban ƙasar Saudiya, a ga wayannan abin nan shafi musulmi. Su ya kamata a ga wajen sulhu, amma sai a ga wasu ne abin nan. In sun ga dama tsagaita wuta, ɗagaita wuta, in ba ga dama abin nan, abin nan. Muna fatan Allah faɗakar da musulmi, ya wayar da kan musulmi. Wallahi tallahi. Kuma bai kamata musulmi suna jin tsoron waɗannan kafaran ba, wallahi tallahi. Wallahi ya kamata suna da dakakken zuciya, amma matsalar kun sani ta karatunmu ne, mai nisa da Alƙur'ani, mai nisa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi sa zukata sun mutu, sun ƙeƙashe, kowa duniya kawai ke so. Ba mai cewa kaza da kaza. Kaga wannan bayan nake, wallahi a cikin malaman Najeriya, malaman duniya, akwai wani in ya tasa maka bayanin sai ka ɗauka a can ƙasa aka ƙyanƙyashe shi. Sun san abin su, amma kowa sai shiru saboda yana tsoron ka a ce a'a to shi ma ɗan ta'adda ne, a'a shi ma kaza da kaza. Ina fata an fahimci wannan abin. To abin da muke cewa shine ƴan uwanmu na Siriya suna neman agajinmu, ko da ta hanyar addu'a ne mu je mu taya su da addu'o'inmu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya taimaki musulmi Ahlus sunna da ke can ɗin. Shi kuma wannan shugaba Allah kar ya kadarinsa da ƴan kazagin da masu yashi, Allah ɓatar da hikimarsu, duk ƙarfinsu Allah ka ruguza wannan ƙarfi nasu, Allah ka ɗauka addinin musulunci ƙasar da kafirci. Allah samu dace. To malam ce babu mubadaratul imami indal fazai, babun da ke kantar da mu shugaban musulmi ya zama yana da gaggawa lokacin da aka nema agaji zuwa gare shi. Kun fahimci alfaza'u ko? Shine al-istigasa. Malam ke cewa qala haddathana Musaddadun qala haddathana Yahya an Shu'ba qala haddathani Qatada an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala kana bil Madinati faza'un farakiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam farasan li Abi Talha faqala ma ra'ayna min shay'in wa in wajadnahu labahara. Imam Bukhari ce haddathana Musaddad, malam Musaddad ya ba mu hadisi, qala haddathana Yahya, Ce Yahya ba mu hadisi an Shu'ba, daga Shu'ba, qala haddathani Qatada, ya ce Qatada ba ni hadisi an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, daga Anas dan Malik Allah ƙara masa yadda ya ce kana bil Madinati faza'un, wan samu wani kayaniya a garin Madina wadda ta kawo firgici. Farakiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama farasan li Abi Talha, manzon Allah tsira da aminci Allah sabaka ce sai ya hau wani doki na Abu Talha. In za ku tuna a can bayan mun karanta tun farko babu shaja'ati fil harbi ko aka ce dokin ma ko sirdi da lizami babu, manzon Allah haka ya haushi saboda ƙwarewa. Haka ake so shugabannin sun ƙware da abubuwa sosai. Allah sa mu dace. Na sha faɗa duk sanda mu zaɓuwa da zama wakilin mu, to mu ringa zaɓa wanda suke da ƙwarewa a cikin harkokin rayuwa. Ba kawai kowanne ya zo da ƴan nerorin shi ba kawai shi sai a zaɓe shi. Duk wanda ya tsaya a cikin posta ya kyau, ba shi ba ne wannan. Ko ba haka mutane suke ba? Sai wani karkace muku murushi ku zaɓe za ku ci ubanku. Ina fata bai ba haka suke ba. Eh, wannan ya sa wani gilashi muku haka, wani wasu muku wani haka, wai shi yana tunani ta ina zan fara cutar su. Ina fata ban ja. Allah shi kyauta. Ai kamata ku duba waye yayi ya goge kuka san cewa zai yi muku abin nan. Allah sa mu fahimta. Gwamna ne, shugaban ƙasa ne, wane ne wanda ke gogewa, to shi ya kamata a ringa zaɓa. Qala sai ce ma ra'ayina min shay'in. Annabi da ya dawo sai ce ai ba mu ga komai ba. Wa in wajadnahu la bahara. Wa in wajadnahu, hu damiri na kuma kan waye? Alfaras. Barakallahu fikum. Ma'ana ai wajadna alfarasa la bahar, mun samu wannan doki naku ya zama teku wajen gudana. Aka ce da kangararre shi ma dokin, amma tunda manzon Allah Hausa sai zage kawai shikenan albarka. Yau fa muna ta jin albarkocin manzon Allah. Ina fatan fahimta. So haka duk inda manzon Allah ya zauna albarka ce jama'a. Wallahi kun ga wannan hadisan manzon Allah sa ake karantawa, wallahi ba kama albarka ke zama a bayan ƙasa ba. Shi sa tura mulkin mallaka duk inda suka dara suka tadda ana karantar da hadisi, akwai malaman hadisi, to aikin farko da suke shine su ga bayan malaman hadisin. Abu na biyu su hana karantar da hadisi, sai su ce muku ai in ana karanta hadisi za a samu rikici, ga Malikiya ta isa za a karanto, to sai a ce ga Hanbaliya, ga Shafi'iya, musamman Hanafiya. Ina fata ku je duk ƙasashen duniya, ku je inda suke ji mulkin mallaka, sai ga sai sun cire masu ilimin hadisi, karatun hadisi, sun wulaƙanta malaman hadisi, sai a kawo wata mazhaba sai a ce ita ce dokar ƙasa, in ba sa na kuma sun cin gaba ɗaya ba, saboda ba sa son kai ya ringa wayewa, ba san albarka ta shiga. Duk inda manzon Allah dira sunna shi ta dira aka fassara wa mutane yadda ya kamata, wallahi sai kaga canji a cikin wannan ƙasashen, a cikin wannan rayuwa. Ku duba Abubakar Gumi da ya ɗauko Bukhari a karantarwa yadda canza Najeriya, wanda albarkacin wannan karatun da ke shine muke ɗora a yanzu, shine albarkacin shi ne ake ta a yanzu ake samun wannan ci gaba ɗin. Ina fata mai ta ƙarƙashin su ne aka samu irin su Malam Jafar, aka samu irin su Malam Albani ɗin. Sannan ga matasa nan burjik a duniya yanzu da wasu malamai suna ta a Najeriya in ana ta wannan abubuwa ɗin. So din da sunna take, shi sa shi Gumin zai farka zai ce karatun hadisi da aiki da shi ɗin azama lahiya ga musulmi. Karatun hadisi da aiki da shi sai ce mene shi ɗai azama lahiya ga musulmi. Allah baya musulmi azaba ya zara hannun shi tare da su matuƙar suna karatun hadisin manzon Allah suna aiki da shi. Sai jawo aya wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah ce ai bai dace ga Allah bai ce zai ma mutane azaba alhalin kai manzon Allah kana cikin su. In annabi na nan muna da mene? Muna da protection, muna da gadi wanda Allah ba zai mana azaba ba. Idan aka ce ba manzon Allah ce mu, to kenan katanga ta faɗi, ƙofa ta buɗe. Wa ma kana la yu'adhibuhum wa anta fihim wa ma kana la mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Matukar suna laifi su, to Allah ba zai masa azaba ba. Shi sai a sare a ce kaza da ka zo ana karanta sai a ce da har wani karin magana suka ce wai karatun hadisi ma wane ne gashi gashi haka nan. So shine zaga in annabi na to zaka ga samun albarka a rayuwa. Ka duba dabba ce annabi hau ta samu albarka, wane ne ya samu albarka, raƙumin Jabir ya samu albarka, to haka abin yake. Da haka muna cewa aje a karantar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take. Sai dai ke ci abin takeici shine ɗalibai da yawa yanzu ba sa son su wahala wajen koyon sunnan manzon Allah.
Yan kiyakiya ko ake da su yanzu a yi maza a gama. Su kuma malamai ba su zo su karanta su, sai dai a je abin nan. Allah saka mala Albani da alkhairi. Babu shakka ya ɗauki ragamar ya haɗa sunnan manzan Allah a Najeriya da duniya gaba ɗaya. Don ya fito daga cikin karatun hadisai da kuma karantar da su a bisa yadda ya kamata, da tantance ingantacce da wanda ke bai inganta ba, da korar taƙalidanci da ta'assubanci da mazhabanci. Wannan mutum ya yi rawar gani a ƙasar nan. Allah saka masa alkhairi, Allah ƙaddara rahama, abin da ya bari Allah sa mashi albarka. To ina ganin ana tuna lokaci ya ƙure, za mu ja birki dole a nan. In Allah kai mu gobe sai mu tashi mene babu sur'ati war raqdi fil faza'i. Abin ka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Allah ka sa aljanna firdausi zama koman mu. Wannan wana mu na Siriya da na Falastinu, Allah ka kawo masa agaji daga gare ka ya Allah. Muna roƙonka ya Allah ka kauda kai daga laifuffukansu da kurakuransu, Allah ka yafe musu, ka kinsa masu da mu gaba ɗaya shari'a da biyayya gare ka da tabbata akan da'a gare ka ya Allah madaukakin sarki. Mu ma ƙasar mu ta Najeriya muna fama da matsaloli ga sanan kala kala. Allah ka shige mana gaba. Mun san Allah kana mana, kana kauda kai laifukan mu. Allah ka ƙara kauda kai laifukan mu, ka shige mana gaba, kai mana maganin matsalolin. Wannan makaranta ta mu Allah ka sa mata albarka, ka tsare ta da tsarewarka, ka albarkace mu gaba ɗaya. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.